Sashin labarai da al'amuran yau da kullum na gidan Rediyo Freedom muryar jama'a ke gabatar da Inda Ranka. Hausa kan ce bikin magaji baya hana na magajiya. Gwamnatin Kano ta ce a shirye take ta gabatar da makabula a ranar Lahadi mai zuwa, duk kuwa da sanarwar da sarkin musulmi da kuma Jama'atu Nasril Islam ta bayar na cewar sarkin musulmin ba zai halarci wannan zama ba. Hannu guda kuma muna ɗauke da sharhin masana wanda ke kallon cewar ita kanta gara tana ɗaya daga cikin abin da take kawo aure tarnaƙi. Duk da dai a baya malamai sun ce a soke lefe tunda shi ya fi kawo aure tarnaƙin. Za mu je yadda al'ummar unguwar Ɗorayi suka wayi gari da ganin gungun wasu buzaye da suke kan raƙuma sannan kuma suke bi waje-waje suna tallan kanwa. Inda al'ummar Ɗorayin suka ce al'amarin nan fa ya ba su tsoro, domin kwayan da ake ganin rashin tsaro a ƙasar nan sai kuma ake ganin waɗannan buzaye. Wataƙila hama a cewar su jami'an tsaro ba san sun shigo ba, da haka suke roƙon gwamnati kan aka musu agaji. A dakace mu. Jama'a, salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yusuf Bala Abdallah ke muku sallama tare da farin cikin sake saduwa da ku a cikin wani sabon shiri na Inda Ranka, wanda masalan magana kan ce ka sha kallo. Kwanaki biyu kacal ya rage a fafata tsakanin malaman Kano da kuma Sheikh Abdul Jabbar Nasir Kabara, inda malaman Kano ke kalubalantar salon wa'azinsa, har ma wasu ke cewa karantarwar tasa cike take da kurakurai da kuma ɗimuwa har ma da yin ɓatanci ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Inda malamin ke kallon cewar ya zama wajibi a zo a zauna da shi a yi maƙabala, wanda kuma hakan shi zai cire shakku ga al'umma kan irin kalaman da shi Abdul Jabbarin yake yi ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Galiban malaman da ya sun hakikance cewar yin muƙabalar shine maslaha, kuma shi zai fito da komai warihan warihan al'ummar Kano su bambance tsakanin kayan kanti da na shago. Yanzu dai haka hankulan al'ummar jihar Kano ya koma kan fadar mai martaba sarkin Kano da ke nan birnin Dabo. Kasancewar a Lahadin nan ne za a fafata tsakanin malaman da kuma shi Malam Abdul Jabbar Nasir Kabara domin dai rarrabewa da baccin makaho. Tun dai gwamnatin Kano ta bakin kwamishinan addinai wato Dr. Muhammad Tahir Adam Baba Impossible ya lissafa matakan da za a bi wajen gabatar da wannan muƙabala, har ma ya ce tuni gwamnati ta yi watsi da kiraye-kiraye na wasu daga cikin malamai da ke cewa wannan muƙabala ba za ta haifar wa da jihar Kano ɗa mai idanu ba. Sai dai a daidai lokacin da ake dab da shiga wannan muƙabala sai ga sanarwa daga bakin mai girma sarkin musulmi, inda ya ce ba zai samu halartar shiga a dama da shi ko igane idansa yadda za a gabatar da wannan muƙabala ba, bayan da ya bayyana dalilansa na ƙin halartar wannan muƙabala. Kuma ma a baya an ji wasu malamai na cewa bai ma kamata a yi wannan muƙabala ba, domin kuwa ba za ta amfani al'ummar jihar Kano ba. Amma dai galiban malaman da suka yi ƙorafin shi Abdul Jabbar gaban gwamnatin Kano su suka dage kai da fata. Ita kuma gwamnati ta ce a zo da tsare-tsare ta ƙarƙashin kwamishinan harkokin addinai na jihar Kano. To amma a daidai wannan lokaci sai ga shehun malami a Shek Tijjani Bala Ƙalarawi shi ma ya shigo da wata sanarwa sabuwa fil, inda yake kallon cewar su kansu malaman da za su jagoranci gabatar da wannan muƙabala fa kawunan su kamar a rarrabe yake. Wato dai ba a taɓa ganin wani daga cikinsu ya yi sallah a masallacin wani ba, da haka yake kallon cewar kamar muƙabalan ma akwai lam'a a cikinta.
Abin da za mu zira ido mu ga waɗannan manyan malaman na Kano su wane ne? Sannan duk sun yarda da junansu, ana ganin su a masallatan juna suna sallah tare. Su ma malaman da aka gayyato daga waje su zo sa ido, su ma malaman sun yarda da junansu, ana ganin su tare a addinance, a musulunce, ko kowa ya kama gabansa daban-daban? To fata na Malam Abdul Jabbar idan ya san abin da ya karanta, malaman nan sun nuna macewa akwai kurakurai a littattafan da ya karanta, ya karɓi nasiha. Shi kenan ya ajiye ya ɗauki wanda yake daidai. Su dan waɗannan malamai ba za su taru ga baki ɗayansu a ce Malam Abdul Jabbar ya ka da su ba, amma fa ilimi kuma hatsari ne.
Shi ma shehu malami Ashek Ibrahim Khalil ya ce, ai da ma fa mutane ne ba su fahimta ba, domin ko ba ma muƙabala za a yi ta keke da keke da shi Malam Abdul Jabbarin ba, a illa iyaka dai Saka shi za a gaba a yi masa tuhuma.
Wannan tsarin ba muƙabala ba ce, bayanai ne da yake yi akan fassara waɗansu bayanai na addini ko na siyasa da kuma suka da yake yi ga wasu sahabbai da kuma dingina wannan fahimta da yake fassara hadisai da suka da yake wa sahabbai da da'awar shi yana yin kariya. Su ko malamai suna ganin waɗannan abubuwan da yake faɗa ba haka suke ba. To za ka ana neman ya kare kansa akan wannan bayani da yake yi da da'awar da yake yi. Da haka magana ce ta ya kare kansa, ya faɗi dalilinsa, ya kawo hujja daga wajen malamai da za su tabbatar da abin da ya faɗa ɗin nan.
Malam Abubakar Abdulsalam Baban Gwale shine babban limamin masallacin Juma'a na Iyawu Sunna da ke Gwammaja, ya bayyana cewar saɓanin malamai da kuma fahimtar su game da yadda za a gabatar da wannan muƙabala na game da malaman da suke cewa ba sai ma an yi ba da ma waɗanda suke cewa sai an yi, ai saɓanin malamai rahama ne. Don haka amma su a matafiyarsu yin muƙabalan nan shi ya fi, domin kuwa za a fitar da jaki da kadma.
Ai mun ji Jama'atul Nasrul Islam a karo na farko ta sanya wa al'amarin dakatar da wannan mutumi albarka. A batu na biyu kuma su ma malamai ne suka haɗu, sai zan suna da irin wannan ra'ayin wanda su ma tsoron su shine wai kar a ƙara yaɗa wannan shubar, suna da gaskiya kuma kishin su da addini ne yasa suka samu wannan. To ba laifi ba ne zan to a matsala an samu wuraren da aka haɗu a kai, an samu wuraren da aka rarrabu, amma jama'a su gane cewa hatta Jama'atu Nasrul Islam da duka malaman da suka soki lamirin zaman sun yadda da cewa wannan tuhumar tuhuma ce, illa dai bambancin ra'ayikan biyu kawai shine wayannan suna ganin iya abin da ya fito aka ji aka sakasansa sun isa kawai a gurfanar da shi domin yanke masa hukunci. Wasu kuma suna ganin cewa tun da ya nema to don ya zama hujja a kansa, to a zauna a ƙara tuna masa, in ya musa a sa masa maganarsa kuma a masa tsiye ya kawo dalili, alabashi in ya gaza sai a sake dawowa a haɗu a waje ɗaya, shine a gurfanar da shi shari'a ta yi masa hukuncin da ya dace.
Shi ma dai Dr. Auwal Anwar wani masani ne kuma mai fashin baki, wanda kuma ya digirinsa na uku akan malaman Kano da kuma saɓanin da ke tsakaninsu, ya bayyana cewar yin wannan muƙabala zai kawo waraka kan zargin da wasu malaman suke wa Abdul Jabbarin, da haka ya ce yin ya fi rashin yin, wai mahaukaciya ta yi tsarki da kunu.
Muhimmancinta shine za a wayarwa da mutane kai waɗanda suke jin karatun waɗannan malamai ɗin cewa waɗannan abubuwan da ake magana a kai, kamar yadda shi kwamishinan addini na jihar Kano, Dr. Baba Impossible, ya faɗa, abubuwa kamar guda 9 da aka kawo ƙorafi a kansu, za su gani cewa shin waɗannan abubuwa ɗin, misali yadda ake nuna su cewa ga shi Malam Abdul Jabbar yana amfani da irin karatuttukansa domin ya yi wasu abubuwan da ba su kamata ya yi ba a addinance, a al'adance, a ilmance.
Sai dai a daidai lokacin da muke ta haɗa wannan rahoto, sai kuma ga wata sanarwa sabuwa fil ta fito daga gwamnatin jihar Kano ta bakin kwamishinan addinai na jihar Kano, wato dai Dr. Muhammad Tahir Adam da aka fi sani da Baba Impossible, wanda ya fito ya bayyana ƙarar cewar sanarwar da ƙungiyar Jama'atu Nasril Islam ta fitar ƙarƙashin jagorancin sarkin musulmi na cewar ba za su shiga wannan muƙabala ba. Wannan ba zai hana gwamnatin jihar Kano ci gaba da gabatar da shirye-shiryenta na gabatar da muƙabalar a ranar Lahadi mai zuwa ba. Tahir Adam Baba Impossible ya ƙara da cewa bikin magaji fa baya hana na magajiya, domin kuwa gwamnatin jihar Kano ta ce babu wanda zai hana ta gabatar da wannan muƙabala. Har ma ya ƙara da cewa ita fa Jama'atar Nasril Islam ƙungiya ce, ita kuma gwamnatin jihar Kano gwamnati ce, don haka bai kamata a yi mata katsalandan ba. Har ma ya ƙara cewa duk wanda yake ganin bai da hurumin shiga ko ba zai shiga a dama da shi a wannan muƙabala ba, to ya zama ɗan kallo, amma ba zai iya kallon ba ya ƙara gaba. Amma su dai a shirye suke, ga dai Tahir Adam Baba Impossible.
Mu dai muna nan muna ci gaba da shirye-shiryen mu, in Allah ya kai mu za a gudanar da muƙabala ranar Lahadi 7 ga wata.
To sai a kasance da mu a cikin shirinmu na An Tashi Lafiya don jin cikakken rahoto akan wannan batu. Allah kuma ya kai mu ya sa a yi da mu. Masu sauraro, shirin Inda Ranka fa kuke saurara daga nan Freedom Radio, muryar jama'a. To madalla, tun a kwanakin baya ne malamai suka bayyana ra'ayoyinsu dangane da batun soke lefe, inda suke da ra'ayin cewar matuƙar aka soke lefe, to da alama dai aure zai sauƙaƙa, kuma wanda ba zai iya yin aure ba zai aure, wacce ba za ta iya auruwa ba ma za ta auru. To amma sai dai a daidai wannan lokaci da malaman ke ta kaiwa da kawowa danganin an takaita bidiyoyin aure waɗanda suke yi wa aure tarnaƙi.
Su ma dai wasu mata sun bayyana wa Khadija Usman ɗan tama cewar ai ba soke lefe ne kaɗai zai kawo aure sauƙi ba, hatta soke gara ita ma za ta taimaka. Ga dai wata tattaunawa da Khadijan ta fara da wasu mata waɗanda ke da ra'ayin hakan.
A ra'ayin Malam Mahadi Aliyu Indabawa, limamin masallacin Juma'a na Sabon Gida Sharaɗa, ya ce gara dai kyautatawa ce saboda ana rage wa miji ɗawainiya.
To wannan al'adar al'ada ce mai kyau domin tana cikin babin ihsani, kuma asali ma dai ita wato al'ada in dai ba an zo da wani abu wanda yake ya saba wa musulunci ba, to addinin musulunci baya kore ta. To abin da ake yi na gara, a ɗauki wani kayan abinci ko wani abu a kai gidan miji, to wannan abu ne mai kyau domin ihsani ne.
Amma wata dattijuwa alawa irin ta da, Hajiya Sakina, ta ce ai a lokutan baya gara iya kuɗinka iya shagalinka, kuma idan ba a yi wa yarinya gara ba to tana shan habaice-habaice da gori.
Kin ga za a je a shirya mata ɗakinta da kwanoninta, ko yanzu da yake zamani ne da kulolinku, to shine gara.
Wasu mata da suka haɗar da Fatima Babangida da Aisha Muhammad da aka yi wa gara a lokacin aurensu sun ce wata sabuwar soyayya ce
tsakaninsu da mazajensu.
Aƙalla idan aka siyo miki yar buhun shinkafar ki da katon galon ɗin man ki da su kwalin taliyar ki ne, Indomie da dai sauransu, wallahi mijin ma sai ya fi ganin ki da mutunci kuma sai ya fi riƙe ki. Zai ga iyayen ki da mutunci ma wallahi. Ko ni wallahi sai da muka yi shekara ɗaya bai san siyan magi ba, sai dai ya ce Allah sarki sa'abba sun gama yi mun komai wallahi.
To amma a wannan karnin fa gara ta fara zama tarnaƙi ga aure. Bincike ya nuna cewa kaso 50% ne kaɗai ake wa gara saboda tattalin arziki.
To za mu ci gaba da wannan batu kasancewar sa shi ma batu ne mai faɗi, domin kuwa akwai abubuwa da yawa da suke zama wa aure tarnaƙi. Allah Ubangiji ya sanya mu dace. Daga unguwar Ɗorayi kuma 'yan unguwar ne suka koka bisa yadda suka wayi gari da ganin wasu baƙin buzaye haye akan raƙuma wadda kuma suke ta yawo cikin unguwanni, kuma da an yi magana sai su ce wai kanwa suke siyarwa. Lamarin da ya sanya zaman fargaba da kuma ɗarɗar a zukatan al'ummar unguwar Ɗorayi, inda suka ce daman ya lafiyar kura ballantana kuma ta sha ƙwaya, inda suke roƙon mahukunta kan siwa Allah da ma'aiki su kawo musu ɗauki kan waɗannan buzaye masu sai da kanwa, inda suke cewa fa san da abin da suka zo ba. Ga dai wakiliyar mu Zinnira Garba Baban Ladi wacce ita ce ta tattauna da 'yan unguwar.
A ziyarar da filin Inda Ranka ya kai wannan unguwa ta Ɗorayi, ya iske al'ummar unguwar cikin tashin hankali da firgici sakamakon ɓullar waɗannan buzaye da suka shigo ƙasar tare da raƙuman su wai suna tallan kanwa.
Saboda yanayin ƙasa yadda ta zama, mu dai muna jin tsoron wannan raƙuma tsakani da Allah. Za su a ɗorayin mu sun bazu layi layi. Ɗan buhu ne ƙanƙane za su ɗauko shi su ba da kan wannan, amma saman faggon da yake saman kan raƙumi ya yawa wallahi tallahi har dare har dare haka suke yin yawo a cikin garin Ɗorayi. Dan Allah dan Annabi hukuma ta duba mana.
Mutane ne kamar buzaye da raƙuma, raƙuman manya-manya da uban kaya akan raƙuman, wai suna yawo lungu da saƙo wai tallan kanwa suke.
Wasu mutane su ne mana yawo a layi da raƙuma, suna yawo da ƙullin kaya a saman raƙuman da yawa, wai suna sai da kanwa. To gaskiya a yanayin da muke ciki na wannan halin rayuwa da ake ciki, wannan ƙullin kayan nasu gaskiya bai ci a ce kanwar ce kawai a ciki ba, shine muke tsoron irin wannan yanayin halin rayuwa da ake ciki. Gaskiya a binciki waɗannan masu raƙuma.
Ko da yake al'ummar Ɗorayin sun ce har yanzu ba su sanar da jami'an tsaro wannan al'amari ba, amma filin Inda Ranka ya yi ƙoƙarin jin ta bakin mahukunta akan wannan batu, sai dai hakan mu bai cimma ruwa ba.
To Allah Ubangiji ya ka ɗauki, Allah kuma Ubangiji ya sanya su zama baƙin alheri. Kafin mu je ga wakilinmu Abdulrahman Hamisu na Madina da zai shigo ɗauke da saƙonnin rayoyinku, filin Inda Ranka ya karɓi takarda ta Riƙayya Hafizu mai shekaru 2.5 a duniya. Wannan yarinya dai tana fama da lalura har ta kai mahukunta asibitin koyarwa na Malam Aminu Kano ke neman naira 99,000 a matsayin kuɗin da za su yi mata aiki. Sai kuma takardar Lawisa Abubakar mai shekaru 18 a duniya, ita ma dai daga asibitin koyarwa na Malam Aminu Kano, inda za a yi wannan mata tiyata akan kuɗi naira 31,600 ɗoriya sakamakon lalura take damunta a ciki. Sai kuma takardar Alhaji Muhammad Sani, wani bawan Allah da ke fama da lalura har ta kai mahukunta a asibitin ƙashi na Dala suka rubuto naira 288,000 matsayin kuɗin da za a yi masa aiki. Sai kuma takardar ɗaliba Khadija Muhammad Lawan mai neman tsabar kuɗi har naira 20,000 a matsayin kuɗin da za ta biya kuɗin registration a kwalejin fasaha da ke nan Kano. Wannan yarinya ta ce tana iya bakin ƙoƙarinta wajen neman wannan kuɗi, da haka take roƙonku ya bayan Allah da a samu a taimaka, da fatan al'umma za a taimaka.
Diga kuma a nan shirin Inda Ranka zai ɗiga aya a madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum. Ƙarƙashin jagorancin Nasiru Salisu Zango, sai kuma kafatanin abokan aiki Aminu Abdu Baka Noma, Zinira Garba Baban Ladi, sai kuma Bashir Sharfaɗi da Khadija Usman Ɗantama. Abrahaman Hamisu na Madina shine wanda ya sarrafa na'ura don sada ni da ku. Ni kuma Yusuf Bala Abdallah nake cewa mu huta lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.